Duk cikin Alƙur'ani, tun daga Bakara hannasi, ko ka ce tun daga Fatiha hannasi. Abin da yasa sukan ce tun daga Bakara hannasi, saboda a karatun gida ana fara koyon suratul Fatiha, sai wani ya ɗauka suratul Fatiha ita ce ƙasa, sannan suratul Nasi, sannan kuma suratul Falak. To amma sai ka ce tun daga Fatiha ka zo Bakara hannasi, babu inda Allah ya ambaci wani waliyi da sunansa ya ce wani waliyi ne, sai dai a faɗi siffofin. Siffofin kuma za ka ga imani, za ka ga takawa, za ka ga imani, za ka ga istiqama. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. To wannan thumma istaqamu shine allazina amanu wa kanu yattaqun. In ma baka gane ba, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un, nuzulan min ghafurur rahim. Mahallu shahid, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Bayan an ce qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, qalu rabbuna Allah shine allazina amanu, thumma istaqamu shine wa kanu yattaquna. Da aka ce lahumul bushra fil hayatid dunya, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah, la tabdila li kalimatillah, abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. In dai mutum yana hada ayoyin da ayoyin, to abin zai fito a gare shi tangararan kaman wata a daren 14. Ba wani mai cewa hularka ta kare mun, saboda wata daren 14 kan ai ya fito fili. Dan haka dai ba wani mutum da za a ce shi kaɗai ne waliyi. Sannan yana daga cikin waliyan Allah taqwa, imani, shikenan. Walakin albirra man amana billahi, ba imani ba kenan, wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Cikin ku akwai wanda bai imani da wannan ba? Duk mun yi imani da wannan. Wa atal mala ala hubbihi, wali ya kamata yana kyauta, wali baya rowa, sawa'un ko na da ko na yanzu. Wa ya ba? Zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina fi riqab. Sannan wa aqama salata, sannan wa ata zakata, wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, was sabirina fil ba'sa'i wad darra wa hina al ba's. Mahallu shahid da Allah ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaquna, alladhina amanu wa kanu yattaquna, walakin albirra man amana billahi, ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaquna. Abubuwa ne ga su a cikin Alqur'ani a fili. Sannan baya cikin sharaɗin wali a ce sai ya tashi sama. Duk wanda ya tashi sama tsafi yake, ba wali ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda kaga wai ya tashi sama, ya shimfiɗa darduma ko ya shimfiɗa buzu a gaban ka ya tashi, to tsafi yake. Domin me yake so ya ce mana? Manzon Allah sai da ya kwana 3 a kogo, shi da Sayyidina Abubakar a ɓoye, sannan suka yi hayar raƙuma, sannan suka tafi daga Makka zuwa Madina kwana 7. Kafin manzon Allah shi bai yi fuffuke ya tashi ba? Kawai sai kuna zaune a Kano ko kuna zaune a Maiduguri a ce aiwa da an yi juma'a da shi, amma kuma ya tafi masallacin manzon Allah a Madina zai zikirin juma'a a can da la'asar, sannan ya dawo nan gurin da magariba ku yi sallar magariba da shi. Wannan labari ne kawai, idan an rena kwakwalwarka sai a faɗa ma wannan. Duk wanda ya rena hankalinka sai ya faɗa ma wannan. Ya tabbatar cewa baka da alaka da Alkur'ani da hadisi, ka zama duhun duhun bi, sai dai kawai a faɗa ka gyaɗa kai kamar balagaggen kadangare. Ma'ana ka ki ka fahimci Qur'ani ko hadisi, da an faɗa ka gyaɗa kai, baka bincike, baka bambance tsakanin aya da hadisi da kuma larabcin yau da gobe. Sai.